Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 5. Amna kwana ta bata ci komai ba kam, duk da cewar ta ci a restaurant ɗinsu. Washe gari da wuri ta nufi gidan su Saratu ƙawarta. Saratu tana barci kau har Amna ma ta shiga aka mata sallama da maman Saratu. Ta yi mata bayani za su yi tafiya ne. Hajiya ta ce baki da wata matsala Amna, amma dai kin san dai baki da kuɗin fashin da zaki yi. A cikin albashin naki za a cire na iya kwanakin da kika yi ba kya zuwa aiki, kuma tunda dai kin san ba aikin gwamnati ba ne. Gwamnati ce ake cin banza, ni kuma ba gwamnati ba ce ba. Amna ta ce ba damuwa, ba damuwa. Hajiya ta ce to a dawo lafiya. Ta miƙe tare da kuma haurawa sama. Ita ma Amna ɗin ta miƙe ta tafi, dama kuma sun gama shiri, kaya kawai ta canja. Wani les ne ja mai adon golden mai kuma ɗan kyau, riga da siket ne ta sa. Takalminta kuma na sallah ne da jaka duka golden ne. Zura kawai aka bari a gida saboda makaranta suna kuma exam. Napep muka shiga zuwa kuma tasha, daga can muka hau motar Sokoto. Tana ta addu'o'inta a cikin zuciya. Sun daɗe suna tafiya amma kuma sai kusan dare ne suka dawo, suka isa can ƙauyen nasu. Baba da kuma mamansu asalin gidan iyayen baba suka sauka a ɓangaren baba ɗin. Ɗakuna biyu ne da toilet ne da kuma na bulon siminti wanda baba ne ya gina ya kuma sumulmule su ko ina da siminti ɗin. Idan sun je can suke sharewa su zauna a gadon babansu. Kowanne ɗaki akwai ledar tsakar ɗaki da kuma katifa ƙatuwa da kuma bedsheet, sai kuma kwanonin cin abinci da kuma tukwane har da ma dai risho ɗinsu. Komai na buƙata dai akwai daidai na talaka. Mutanen gidan kam suka tarbe su da yake babban gida ne a ɓangaren kakannin baban, wato dai kawu Ismail, a nan muka sauka. Sai da suka ci abinci suka huta, sannan kuma suka gyara ɓangaren baba ita da mama. Bedsheet ɗin yana kuma wanke a cikin kayansu, suka shimfiɗa abinsu a saman kuma katifun dukka ɗakunan guda biyu. Wanka suka yi tare da yin sallar isha'i. Baba suna ƙofar gida shi da ƙaninsa da kuma sauran dangi, su ma ɗakin su mata ne kuma 'yan uwa aka taru suna hira, sai ga kuma baba da kawu Ismail. Ba tare da bata lokaci ba baba ya ce ke Amna, taso mu je ina maman taku, ta taso mu tafi mu yi abin da kuma ya kawo mu, ba daɗewa kuma za mu yi ba. Hijab mai hannu Amna ɗin ta ɗaura saman rigar da kuma skirt, riga da skirt ɗin da ke jikinta na jar atamfa. Mama kuwa mayafi ta yafa tare kuma da fitowa za su tafi ɗin. Baba ya kalli mama ya ce wannan ta yani gantalin fa, wato ba za ki daina yafawa ba ko? Har yanzu fa da kuma sauranki ba ki gama expiring ba. Dariya Amna dai ta yi tare da kuma sadda kanta ƙasa saboda faɗan da baba yake yi wa mama. Ya riga da ya bi ma jinin su. Mama ta ce kai kai dai ka sani dai. Baba ya ce ya kamata dai ki daina narka ƙibar nan. Ki daina narka ƙibar nan, ke ba wani abinci kike ci kike samu mai gina jiki ba, amma kullum hawa kike yi kamar ana buga miki iska. Mama ta ce sai dai ka fara rage taka ƙibar tukunna. Haka dai suka tafi suna ta cacar baki. Kawu Ismail kuwa faɗa yake yi ta yi Amna lalle ta fitar da mijin aure. Ya ce abokan haihuwar taki daga ma mai yara 4 sai mai yara 5 a nan ƙauyen. Ita kuma Amna bata ma taɓa sanin wai mama da baba ba su suka haife ta ba. Ta san dai suna dai ɗan nuna mata bambanci tsakankaninta da Zuhura. Haka kuma dangin baba ma ta san su ma sun fi son Zuhura. Haka ma dangin mama. Sai wani gida da kuma ake kai ta tun tana ƙarama a cikin Sokoto, a Sokoto City. Wani mai kyau gidan mutanen kuma Sudan, an ce wai 'yan uwa ne su ma. Gidan wani mutum suka je, malam ne kuma mai almajirai. Bayan sun zauna ne Amna sai ji ta yi baba suna ta masa bayani akan ba ta samu mijin aure ba, kuma ko zancen aure aka yi Amna ɗin ba ta ƙauna. Malamin yana tauna goro ya ce a sha a sha, aljan ne namijin dare. Namijin dare ne wallahi take fama da shi. Mama ta ce biri yayi kama da mutum. Baki Amna ɗin ta buɗe tana kallon iyayen nata. Malamin ya ce yanzu zan kwana 3 ba bacci, ina wani aiki ne, amma dole ne aikin nan kullum sai an yanka zakara guda 3 har na kwana 3. Baba duk talaucinsa sai ya ce dama na samu wasu kuɗi ne, nan take ya biya kuɗin zakaru tare kuma da ba malamin 10,000 kuɗin aiki. Ya ce nan da kwana uku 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 ku dawo ku karɓi wata laya wacce za ta soke ta a cikin gashinta. Fuska Amna ta ɓata kamar za ta saka kuka.
A ce wai Allah bai kawo lokacin abu ba, amma wai iyaye na ta basa suna ta damuwa. Suna fitowa kawo Ismail ya ce, saura wajen malam kare ai ƙara aiki. Wannan malamin sanatoci layi suke yi ma a wajensa. Amna ta girgiza kanta ce, baba, wallahi ba kyau, wannan shirka ce, ba za a faɗa Allah buƙata ba sai malam. Baban ya kalle ta cikin duhun dare ya ce, ai ke aljanu gare ki sun kuma aure ki, bai ma dace a saurare ki ba saboda ba a cikin hayyacinki kike ba. Yo ka biyo sakarai, cewar mama. Kawu Ismail ya ci gaba da cewa, insha Allah kuna komawa za ta samu miji ita ma. Wannan malamin da kuka je wajensa rubutu ya yi wa Amna a tafin hannu ya ce ta lashe, ai magauta ne suka yi mata asiri kuma maƙwabtanku ne. Takaici ya sa Amna ta ce, Allah ya tona maku asiri, Allah ya tona maku asiri masu haɗa faɗa tsakankanin musulmai. Rankwashi mama ta zuba wa Amna ɗin ta yi shiru. Lashe lashe kawo ya furta yana kuma zaro mata idanu. Haka ba daidan taso ba kam. Ta ce, Allah na tuba, bana nufin kowa da shari. Sannan ta lashe su kuma baba suna ganin aljannu ne ke hana ta sha. Haka dai suka je wajen kuma wani malamin, shi ma ya nasa, sannan kuma suka jira bayan kwana 3 suka karɓo duk wasu magungunan da aka haɗa suka dawo. Duk wani rubutu da magani da suka ba wa Amna kan ta yi ma amfani da su, sai kuma ta samu, sai kamun ta yi amfani da su sai ta samu jikin katanga ta zubar, babu wanda ya sani. Laya kuma aka ta soke ta a fin a gashinta saboda kullum mama sai ta duba gashin, dole ta soke laya a gashin nata. Su baba ba su kuma sani ba, suna dai ta jira su ga saurayi ya zo neman auren Amna, amma kuma shiru. Ga kuma bikin Zuhura yana ta gabatowa. Duk sun yi anko da ɗinkuna nan su na biki, duk ma wani shiri da za a yi sun riga da sun yi shi. Baba ya siyar da manyan shanayensa guda huɗu da ke ƙauye, saboda haka babu harkar talauci, sun yi komai cikin rufa asirin Allah. Adam Ango ya haɗa masu dinner zazzafa mai kyau ranar Saturday. Saturday za a kuma ɗaura aure a kai amaryan. Daga Amna kam sai ƙawarta Siyama, ba ta gayyaci kowa ba. Amarya dai ta ci uban gayyar ƙawaye wurin kuma dinner. Biki saura kwana ɗaya a fara, Amna kam ta yi lalle da kuma gyaran gashi. Amarya kuwa ta sha gyara sai dai sheƙi take zubawa. Dangi na nesa kam sun kuma zo, sai tsiya ake yi wa Amna ɗin. Ƙanwarta za ta yi aure wai ta bar yayarta. Haka suka sha bikin Zuhura da kuma angonta Adam. An yi an gama lafiya tare da kai amarya da gararta. Gidan Adam kan madaidaici ne mai kyau, har da gate ma ya yi kyau gidan sosai. Ga 'yar motarsa mai kyau Toyota. Ita ma Zuhura baba ya kuma dage ya mata kaya masu kyawun gaske. Ahmad yana kwance a makeken gadonsa yana kuma zuba bacci. Wayarsa ce ta dinga ruri, gashi kuma ya kasa tashi sai da ƙyar ya farka ba tare ma da ya buɗe idanun nasa ba. Ya ja wayar tasa ya ga namban mominsa. Dama ta faɗa masa za ta zo kuma ta gan shi a Kaduna ita kaɗai. Kasancewar Daɗi Sadiq da kuma Humaira suna Saudiya Umara. Cikin muryar bacci ya ƙara waya a kunnen nasu tare da furta, "Hello mommy." Muryar namiji ya ji ya ce, "Da Allah mai wannan wayar sun yi mummunan hatsari, direba ya mutu, ita kuma tana asibiti. Da Allah ai sauri a zo." Firgigit ya farka ya ce, "What?" A cikin gigita ya ce, "Please faɗa min address ɗin asibitin." Nan take ya faɗa masa. Da sauri Ahmad ɗin ya figi mashin ɗinsa sanye kuma da wando tirikwata da riga t-shirt faratas, sai asibiti a gurguje. Ya faɗa ciki yana tambaya, aka kuma kai shi emergency. Nan ya iske momi rai a hannun Allah. Amna yau da matsanancin ciwon mara ta tafi wurin aikin nata, gudun makar a hana ta kuɗinta ne cas saboda ba aikin gwamnati ba ne. A haka take daurewa dai tun tana aikinta da ƙarfin hali har abin ya fara gagararta. Siyama ta kalla tana rintsa ido ta ce, "Siyama, don Allah zan haƙura da aikin nan yau. Asibiti zan wuce a duba min marata. Ya kamata a yi min scanning a gano min menene wai a wajen nan ne." Siyama da tausayawa ta ce, "Allah dai ya baki lafiya ƙawata. A dawo lafiya, sai mun yi waya." Amna ta ɗora after dress ɗin a saman uniform ɗinta, riga da wando. Ta fita tana tafiya a hankali ta isa bakin titi tare da kuma shiga Napep zuwa asibitin da suke ganin likita idan kuma lalura ta taso. Asibiti ne na gwamnati amma ba laifi, akwai kyau.
Tana riƙe da mara, hankalinta kuma ya baya jikinta. Tana zuba uban sauri ta bi wani corridor, wani ɗan corridor gab ta ji kuma ta yi karo da wani mutum. Wani kamshi kuma mai jarabar daɗi ne ya kai hancinta. Da sauri ta ja baya, ko kallon wanda ta buge ɗin ma bata ba, shi ma kuma bai ko kalle ta ba. Hankalinsa baya jikinsa. Bayan ta yi magana kuma da wani emergency ta nufa, tana kuma matsa ƙwallar wahala. Gashi ba ta faɗa wa kowa a gidan nasu ba. Karo suka sake yi kuma da juna, kamshin mutumin da ya ɗazu ne ta sake ji ya cika mata hanci, kamar dai kar ta daina ma shaƙa. Tsaki ya ja sosai ya yi cikin emergency ɗin, yana ta faman yi wa doctors masifa. Yana cewa, "A bani momi na, dole ne? Ni na ce ba na son wannan hospital ɗin mai arha. A bani uwata, wannan so kuke yi ne ku kashe min momi ko a asibitin gwamnati? Wallahi momi na ta mutu sai na ɗaure ku." Wani babban likita ne ya ce, "Haba Malam Ahmad kake ko waye ma?" Da masifa ya ce, "Kar ka sake ce min wani malam, ni ba malam bane ba. A masallaci ka gani ina kiran sallah koko tafsiri kaga ina yi? Idan zaka iya, call me king." Dokta ya yi murmushi saboda daga ganin Ahmad ɗin kasan inda tarbiyya take ma bai nufa ba kwata-kwata. Cikin tausaya dokta ɗin ya ce, "To ka yi haƙuri, za mu yi aiki iyayenmu a samu ta farfaɗo. Wallahi matuƙar ba a bata agaji ba, ka ɗauke ta oki ba a bata agaji ba, to ka ɗauke ta kafin ka je da ita wani asibitin, za ka iya rasa ta ma. Ka yi haƙuri, idan aka samu kanta sai ka ɗauke ta, idan kuma ka ga dama ma ka tafi da abarka China." Amna kwance take tana hawayen wahala, ana ta lallaba Ahmad an ƙi kula ta. Cikin masifa ta ce, "Dan Allah ku rabu da shi, a zo mana a duba marata likita, mayu sun kama ni sun man ajiya a marata. Wataƙila ma tukunya ce a wajen ko kuma wani ƙarfen kun zauna a wajen wannan, mu ma ai ba daga sama muka faɗo ba. Kuma nan ai nan gaba aure zami kuma mu haihu, mu ma iyayen wasu ne ai." Wani mugun kallo Ahmad ɗin ya aika wa Amna. Sannan kuma ya koma gefen momi ɗin ya zauna yana cike da tashin hankali. Likita yana zuwa kanta ya ce, "Ranar an miki scanning na ce ciwon sanyi ne da ke kai da ke ciwon sanyi ne da ke, sai kin dage da magani." Amna ta ce, "To ai har na gaji ma da maganin. Wannan sanyi na naci ne yake da shi, wani irin nacin jaraba ne da shi ne? Kankara nake sha ko me? Ni ba fa yar madara ba ba mu da koma fridge a ce wai wani sanyi." Ahmad sai lokaci ne ya kalli Amna ɗin kaɗan tana kwance, ya ce, "Dokta, dan Allah ka zo wajen momina, ka rabu da wannan ruɓaɓɓiyar sanyin, ya gama kashe ta. Mijinta shi kenan, ya gama kashe ta, ya kashe mijinta. Mijinta shi kenan, sai a sosa mata kawai." Amna kam tunda dai ta kalli Ahmad bata sake kallonsa ba saboda kyawunsa da kuma wani mugun kwarjini da yake mata. Cikin lokaci kaɗan dokta ya yi wa Amna allurai tare da bata magunguna, sai kuma ga ta wartsake, ta warke, yayin da kuma momi ita ma ta farfaɗo. Bayan likitoci sun yi aikin nasu, Ahmad sai murna yake yi. Momi ta sa hannunta tare da shafa sumarsa. Ta ce, "Kar ka faɗa wa Umaira da Dadi, tunda dai na ji sauƙi yanzu. Da a ce akwai mace wacce kuma za ta kula da ni, da sai ta zauna har a sallame ni. Idan kuma za a samo min 'yan aiki, ina idan za a samu 'yan aiki ma zan biya ta kuɗin jiya," cewar Ahmad ɗin, amma kuma ta ɗauki handbag ɗinta ta wuce kenan ta ji ana neman mai aiki. Sai gashi kam ta dawo baya da sauri tare kuma da tambayar, "Nawa za a biya ni?" Momi ta kalli Amna sama da ƙasa ta ce, "Daga 50,000 zuwa sama." Amna ta buɗe baki ta ce, "Yanzu idan yau na fara jinya aka sallame ki gobe, 50,000 za ki bani?" Ahmad ya ce, "Ka ji ɓarauniya." Momi ce ta kalli Amna ɗin ta ɗaga mata kai alamar e. Amna ta ce, "Alhamdulillah, na karɓa zan yi, bari na je gida na yo shirin jiya." Momi ta ce, "To a dawo lafiya." Tana rufe ido saboda ƙyarma take magana, ba wai laifi, Momi ta sha wahala sosai. A gurguje Amna ta koma gida, ko abinci bata ci ba, ta sanarwa mama komai. Baki ta taɓe ta ce, "To yo, tunda dai kin ki aure ai sai ki ci gaba kuma da neman ai kuɗin, tunda dai ke kuɗi ne a gabanki." Baba kuwa baki ya taɓe ya ce, "Ba abin da kika sani sai neman kuɗi, to a dawo lafiya. Dama bikin Zuhura ya cinye mana komai." Ita dai Amna kayanta kawai ta buƙata ta haɗa a ƙaramin akwati, ta yi wanka tare da yin sallar isha'i, sannan ta wuce asibiti abinta.
Tana tafiya kamar namiji saboda ta ce ta daina zaman ta daina zama okay ta daina zaman kashe wando babu wani aikin yi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu na lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na